Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. So yau zan kawo muku bidiyo ne akan yadda za ka installing Kali Linux a VirtualBox. So kamar yadda kuka sani, a bidiyon da ya gabata mun kawo muku bidiyo ne akan yadda za ka downloading ka installing VirtualBox. So yau kuma za mu kawo maka bidiyo ne akan yadda za ka installing operating system akan VirtualBox ɗin. Shi ne muka zaɓi Kali Linux. So ba tare da dogon bayanai ba, bari mu gwada ma kai tsaye yadda ake installing Kali Linux a VirtualBox. So abin da za ka yi kawai shine za ka shiga cikin browser naka ne kamar ganin nan. Ina cikin Edge, za ka iya zuwa google.com. In ka shiga Google, abin da ka yi searching kawai ka sa Kali, ka sa Linux download. Kana fara sa Kali ma zai kama option, sai ka sa Kali Linux download. Bari in zaɓa na farkon nan. Okay. Idan ka zaɓa na farkon nan, zai kawo maka links da yawa, amma kuma link ɗin farkon shi da ka danna. Sai ka zo nan ka danna. Idan ya kawo maka, za ka ga platforms da yawa, amma abin da na amfani da shi kawai za ga wanda aka ce ma Kali Linux Virtual Machines. Idan kuma kana so ka installing Kali akan asalin kan kwamfutan ka ne, za ka zo ka zaɓa wannan bare metal ɗin. Amma saboda zan yi amfani da virtual machine ne, zan zo in clicking akan virtual machine. In clicking a virtual machine, za ka ga ya yi scrolling down ya kawo daidai nan wajen. So an ka lura nan wajen akwai wani abin daga 64 bit, akwai 32 bit. So idan architecture na kwamfutan ka 64 bit ne, za ka zo ka zanna 64 bit ne, sai ka zaɓa wani application kake amfani da shi, virtualization software kake amfani da shi. Akwai VMware, akwai VirtualBox. VirtualBox open source ne, that means shi kyauta ne kuma kowa zai amfani da shi. Wannan VMware kuma akwai free version, amma kuma asali shi na kuɗi ne, ana sayar da shi ne. Kuma gaskiya kuɗin na ɗan nauyi idan kana irin ta na site ne da yawa za ka siya. So bari mu je mu zaɓa VirtualBox saboda shi ne za mu iya amfani da shi a wannan halin. So yadda ake downloading kala biyu ne, akwai torrent file, akwai kuma ISO image. Amma wannan ba ISO image wanda ya sama over image shine na VirtualBox. So abin da muke kawai shine wayannan files ɗin already ina da su a computer, na riga na download su. Kawai zan shiga computer ne in gwada mana ake install ɗin su. So kamar yadda kake gani shine, bari in buɗe folder ka gani Linux. Okay, ga folder Linux operating system ɗina nan, ga su nan suna nan da yawa a nan. Bari in gwada buɗe maka wannan VMware file ne, amma kuma za ka buɗe shi a cikin VirtualBox. Abin da kawai da ka yi, da ka extract nasa ne. Inda za ka extract nasa kuma in kai right click, sai ka zo daga yanayin operating system ɗinka ne. Ina amfani da 7-zip ne, da ka amfani da WinRAR ko PowerISO, amma 7-zip nake amfani saboda 7-zip open source ne, kyauta ne. PowerISO da WinRAR na kuɗi ne, amma suna bada trial version. Okay, so kawai za ka zo ka yi extract files, sai ka kai shi wajen da kake so ka yi extracting ɗin shi, dai kama wannan box ɗin kamar haka. Ya kai shi, in ka danna nan, za ka kai shi wajen da kake so ka yi extracting ɗinsa. So ni duk ba nan na riga na extracting shi, na san folder da yake. In ka sa folder da kake so, kawai ka zo ka danna OK. So na riga na yi wannan. Abin da ne kawai shine zan buɗe VirtualBox. Bari in je in searching VirtualBox. Okay, VirtualBox, na buɗe VirtualBox. Okay, bayan VirtualBox namu ya buɗe, abin da kawai za ka yi shine za ka zo kan nan ne ka danna wannan kan new ɗin. Idan ka danna kan new ɗin nan, zai kawo maka wannan name and operating system, sai ka zo ka sa operating system da kake so, Kali Linux 2021. Sai ka zo nan Linux ɗin nan, sai ka zo ka mai da shi Linux mai 2.6/3.x/4.x ɗin 64 bit ɗin, saboda 64 bit ke amfani da shi. Sai ka zo ka danna kan shi, sai ka zo ka danna next. Idan ka danna next, zai ce ka zaɓa RAM ɗin da kake so. Dan zo kana ina da 16 GB ne, zan iya barin shi in ba sa kamar 6 gig haka. Saboda ba a so ka ba ma kwamfutan ka, ba a so duk yanda za a yi shi ne kada RAM ɗin da kake amfani da shi akan asalin host machine ɗinka ya yi ƙasa na VirtualBox naka. Ya kamata ce dole RAM ɗin VirtualBox naka ya yi ƙasa da na host machine ka. Kamar yanzu a ce kana da 8 gig ne, to VirtualBox ba za ka ba shi 4 gig ba, sai dai ka ba shi 3 gig haka. Saboda RAM ɗin host machine ka ya fi na VirtualBox ɗinka yawa. In ba haka ba, in ka sa ma da ga su ma wani ma suna kawo wani error message naka. So sai ka zo ka zaɓa RAM ɗin da kake so, sai ka danna next. Idan ka next, sai ka sa use an existing virtual hard disk file. Sai ka zo ka danna wannan, sai ka zo ka danna wannan abin da kake gani hakan nan, sai ka zo ka danna choose virtual hard disk file ɗin nan. In ka danna, sai ka zo za ka yi add new. In ka yi add new add in, so za ka zuwa ka yi VMs. So ɗazu na yi extracting wani folder a farko wanda na ce muku, so sunan folder extracting ɗin shi Shine wannan Kali 21 ɗin. In ka zo folder ka buɗe, sai ƙara buɗe folder, bari in ɗan dawo shi nan. Sai ƙara buɗe folder. Idan ka buɗe folder, za ka ga ya kama files suna da yawa. Files ɗin sun kai kusan, suna da yawa, files ɗin sun kai kusan guda 10 ina ko 12 ne. So abin da ka zo ka yi kawai shine, idan ka lura ga files ɗin dukansu ƙarshen su akwai 001, 002, 003 har zuwa ƙarshen su. Amma na farkon da ga shi da komai ko da gan shi Kali 2021.2 VMware AMD 64 ɗin nan. Sai ka zo ka yi double click akan shi. Shine asalin disk image ɗin. Sai ka zo ka danna choose. Kana danna choose, sai ka yi create. In ka danna create, da ga kama Kali 2021 YY. So za mu iya zuwa mu ɗan ƙara masa settings saboda processor ya ɗan gudu sosai. Zan iya zuwa in danna ga advanced option ma nan, ka zo ka danna shared clipboard, inda ka dinga kwafan abubuwa daga guest OS ɗinka zuwa host machine ɗinka. Bidirectional yana nufin shi ne za ka kwafan abu daga guest OS ɗinka zuwa host OS ɗinka, kuma haka ma za ka kwafan abu daga host OS ɗinka zuwa guest OS ɗinka. Sai ka zo ka yi danna okay, sorry, bari in ƙara system, ina so in ƙara processor ne a nan, yana ya dinga amfani da 2 CPU a lokaci ɗaya. Sai ka zo ka yi okay, sai ka zo ka danna start. Kana danna start, zai kunna VirtualBox ɗinka. So kana kunna VirtualBox ɗinka, za ga kama kaman nan haka, za ga kama shi VirtualBox ɗin kamar haka. Bari in ɗan expanding, bari in full screen gani. To kuga full screen ma za ka gan shi a ɗan ƙarami haka, amma akwai inda ake gyara. Sai ka enter. Kana yin enter, zai ɗan yi loading. Okay, bayan ya yi loading ɗinsa ya gama, zai kawo maka ka sa username da password. So normally ka sani dama Kali Linux na da suna zuwa da username ɗinka root ne, password ɗin kuma TOOR. Amma kuma wannan Kali ba haka yake zuwa da shi ba, yana zuwa da username ɗin shi Kali, password ɗin ma ya sa Kali. Sai ka zo ka danna login. Kana danna login successfully, za ka ga desktop naka ya kawo. Okay, desktop namu ya kawo. So wannan shine taƙaitaccen bayani akan yadda za ka installing Kali Linux akan virtual machine naka. So wannan shine process ɗin da yafi kowanne sauƙi, saboda shi ba za ka yi process da ka yi installing ka sa wani waye, wannan long process ne wannan. Amma kuma iya abin da ya yi muku yau kenan. Ku tabbatar da kun sa notification, saboda bidiyon mu na gaba za mu gwada ma yadda ka yi wannan long process, saboda long process na da amfani idan baka taɓa sa akan kwamfutan ka ba. Wannan zai taimaka ma ya gwada ma step by step process ɗin da zaka installing. So iya abin da ya samu muku kenan. Bisalam, sai anjima.